أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 15 ga watan Muharram, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan August 2022. Mun haɗu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na 'yan doya, ba don komai ba don sauraron littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala, tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ka mana muwafaƙa, ka taimake mu, ka agaza mana. Na yi alwala zan shiga masallacin yi sallan magariba, an kira sallah sai na ji Fadilatu Sheikh ya kira na, ce min an kulle motan shi inda zai fito ya zo tafsiri, sai ce mun kama hanya in taho in yi tafsiri. To malamai suka ce al-istidadi qabla dars, aka so ka yi tanadi kafin ka yi darasi. To ba da ban iya cewa malam wani abu saboda maganan shi umarni ne. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ba wancan satin ko waccan da ta wuce na riƙe tafsiri, kuma ina ganin mun tsaya daidai kan inna iddata shuhuri inda Allah ithna ko? To ai na malam ya tsaya yau. Walau aradul khuruja. To dan kissan ya tafi zan ɗauka daga innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Dan haka Allah ba ɗauko mun farkon shafin nan.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما.
Na'am.
ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله. ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufur. Innama ana kiranta adatul hasr a ilimi na balaga. Na farko akan gane adatul hasr da abubuwa guda uku ko huɗu. Na farko al-istithna'i da illa, an gane? Na biyu a ƙaddamar da ma'ana, a ƙaddamar da at-taqdim wa ta'khir. Misali, inda ya kamata a fara gabatar da aiki al-hasr, an gane ko? Sannan Ana kiran shi alƙasr, kana iya kiran shi alƙasr. Kamar misali, akwai asifa alal mawsuf ko al mawsuf ala sifa. Idan kai al mawsufi ala sifa, to ko da ba a ce maka shi kadai ake nufi da wannan abin ba, shi kadai ya siffanta da wannan sifa. Misali, idan ka ɗauko ma cikin suratul fathi, inda Allah madaukakin sarki ya ce a qital ko fathi ne, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadur Rasulullah.
Kaga sallallahu alaihi wasallam, Allah ce Muhammadu Rasulullah. Kaga al-mawsuf ala me? Ala sifa. Ko ba a ce maka ba wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan ka'ida na balaga ta nuna maka ba wani annabi da zai zo bayan shi, shi kadai kenan a cikin wannan al'umma. Ana fata an gane. To inna ma tana cikin al'adat na alhasr. Ana fata an gane. To sai Allah yake cewa inna ma, lalle abin sani kadai. Asali innan nasi'a ziyadatun fil kufr ne, amma me yasa aka ce inna man nasi'u? Domin inna idan ta zo, sunan da yake zuwa bayan ta me yake kiran shi? Ismu inna ko? Ismu inna mansubun ne. A misali, inna Allah, inna Allah ghafurun. In an gane ko? To amma duk inda wannan ma din ta zo, to ita ta hana innan aiki, ana kiranta ma alkafa, ta kufu inna anil amal. Ina fata an gane. Misali, inna Allah bin nasi, kaga da inna ta zo, sunan da ya biyo bayan shi me ya ɗauka?
Allah.
Allah, fataha ne ko? Kawo mana misali guda biyu ko uku a Qur'ani.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Inna Ibrahima.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
Misali, kaga inna Allah.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Kaga duk sunan da ya biyo bayan inna mansubun ne ko? Kaga ana kiran shi ismu inna, sunan da ya ƙara biyowa baya khabaru inna, in ya shiga cikin mubtada da khabar. To amma duk inda wannan ma ta zo, to ana kiranta alkafa, tana hana shi aiki. Misali, Allahu wa innama Allahu, Allahu ilahun. To amma idan ta zo, ka gane, ko da innan ta zo, in dai akwai ma, ba za ta bashi ya aiki ba. Dole sunan da zai biyo ba iya nan a mubtada da khabar din shi. Misali, innama Allahu.
إنما الله إله واحد.
Innama, sai aka ce Allahu. Kaga ya zamanto inna Allah ne ko? To amma saboda ma ta zo ta hana shi me? Ta hana shi aiki. Ana kiran wannan ma alkafa, li'annaha takuffu inna anil amal. To Allah ya ce bari mu ajiye loga mu dawo mu yi karatun tafsiri. Allah yake cewa inna man nasi'u, lalle abin sani kadai. Me annasi'u? Shine at-ta'khir, jinkiri. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa man arada an yusa'a fi ajlihi, wanda yake bukatan a jinkirta masa ajalinsa. Kaga kalman, wannan kalma man arada an yusa'a, kaga annasi'u, an gane ko? To inna man nasi'u ziyadatun fil kufr, lallai jinkirin ƙari ne na kafirci. Wani irin jinkiri ne? Abin da ke faruwa akan wannan aya, Yahudawa ne sun kasance saboda Allah ya haramta wasu watanni guda huɗu kada a yi mai, kada a yi yaƙi a cikinsu. To su yanda suke yi, sai su ce ba za mu yi a wannan shekaran ba, tunda Allah ya ce a yi menene? Kada a yi yaƙi. An gane? A cikin wayannan watanni ba sun yi biyayya ba, sai su ce za mu jinkirta. Idan wani shekaran ya zo a irin wayannan watannin sai su yi. To ka jinkirta sabo baka yi ba, sai kuma ka je ka sake yi sai shekara mai zuwa. To ai ka ƙara tabbatar da me? Saban kenan kawai. To shine ma'ana inna man nasi'u ziyadatun fil kufr. Shine Allah madauki sai ce yuhillunahu aman wa yuharrimunahu ama. Sukan halatta shi wani shekaran, wani shekaran kuma su me? Su haramta. Ma'ana sun ce a cikin watan Muharram Allah ke cewa minha arba'atun hurum.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
كافة. Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Wannan aya Allah ya ware a cikin wata 12, watanni 4 ba me ba yaƙi ya haramta, sai dai in an kawo muku hari ba yanda za ku yi a ciki. Amma ku ku ƙulla yaƙi da sunan taimakon addini, Allah shi kar a yi. To su sai suka ce to tunda an faɗi haka ba za mu yi wannan shekaran ba, za mu jinkirta sai shekara mai zuwa mi kamar mutum ne ya ce bari ya ci alade wannan shekaran mutum da Allah ya haramta, amma shekara mai zuwa zai ci. Da Allah wannan ba ƙara laifi ba ne? To shine Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yuhillunahu yudallu bihi alladhina kafaru. Ana batar da kafirai da shi, shi jinkirin. Yuhillunahu aman, sukan aranta shi wannan shekaran, wa yuharrimunahu aman, sukan haramta shi shekara mai zuwa. Wasu malamai suka ce a maganan akan watan Safar ne, domin Safar in aka zo babu yayi babu wannan dokan haramta yaƙi a ciki. Sai su ce to wannan shekaran mu mun halatta ba yaƙi a ciki. Wani shekaran kuma sai su ce to za mu yi yaƙin a ciki. To da haramtawa da halattawa aikin wane ne? To su kawai suna so su nuna su ma suna da ikon su halatta su haramta. Allah ya ce kar a yi kaza a wannan watanni, su ce to shikenan mun jinkirta bara mu ba, amma shekara mai zuwa ya zami, shekara mai zuwa halal ne. Shine yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwati'u iddata ma harrama Allah, dan su jirkita su rusa adadin watanni da Allah ya ware ce kar a yi, dan su saba a cikin su. Liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah, don kuma su halatta abin da Allah ya haramta. Allah ce zuyyina lahum su'u a'malihim, ana ƙawaita musu, zuyyina lahum, ana ƙawata musu su'u a'malihim. Dole zamanto su'u saboda na'ibu fa'il ne, an gane ko? Zuyyina lahum, ana halatta musu, ana ƙawata musu mummunan ayyukansu. Shedan kenan ke ƙawata musu. Amma sai Allah ya faɗa mabni lil majhul. Me yasa? Me hikiman? Za ta yi wani malamin ne yake halatta musu, wani shedan ne zai halatta mushi halatta haram na aljanni, wani shedan na malami, wani shedan na aboki, an gane ko? To sai Allah ya kawo shi mabni lil majhul, ba a faɗi wanda ya aika yake ƙawata musu ba. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al kafirin, Allah bai shirye da mutanen da suke kafirai. Wannan aya malamai suka ce ya nuna cewa haramtawa da halattawa aikin Allah ne. Da ka kuskura ka halatta abin da ba Allah ba ne ya halatta shi, ko ka haramta abin da Allah ya halatta shi, to malamai suka ce ƙarshen wannan ayan da Allah ce wallahu la yahdi al kafirin, Allah ya nuna halattawa da haramtawa nashi ne, da mutum ya sa wannan rigan ya zama kafiri. To maganan fatawa kawai mutum zai zauna malam, abin da aka faɗa daban, abin da zai faɗa daban, ya ce bai sani ba, iya gani ya ji kunya. An zo gaban Imamu Malik da tambayoyi guda 63, ce ya fadilatu Sheikh, as-sa'il yaqulu kaza wa kaza, sai ce la adri. As-sa'il yaqulu kaza wa kaza, ce la adri. As-sa'il yaqulu kaza wa kaza. Sai da aka gama sai amsa ƙwaya uku a ciki, a cikin 63. Sai aka ce bashi wai ba kai ne Imamu Malikun da ake faɗa ba, ake cewa la yufta ahadun wa Malikun fil Madinati? Yace ni ne ake ma wannan taken, amma na ce ban sani ba. To yanzu malam wani in ya zauna na faɗa maka duk fata wanda zaka bayar, zaka sha mamaki. Shi da kanshi zai halatta, shi da kanshi me zai haramta. Wani a tambayin ma zai ce akar makalla ana ce abu kaza halal ne, shi ya riga ya halatta ta ma. Ba na mantawa akwai abokina Malam Ibrahim, shugaban matasa na gangare. Wata rana mun je mun yi sallah a wani masallaci, sai aka yi wa limamin tambaya, ya ce bai sani ba, wai bare faɗa ba. Aka ce akar makalla, ya ce na bera ne ya faɗi a cikin rijiya sai ya mutu. To yanzu an cire beran, shin za a ci gaba da alola da ruwan rijiyan Koko yaya za a yi? Ya yi shiru ya ce, to a kwashe ruwa kwatankwacin wanda za a wanke dabba a zubar a rijiya, sai a ci gaba da amfani da ita. Malam Ibrahim ya kalle ni, na kalle shi kawai da dariya da ce mu tafi kawai. Saboda akwai inda baka isa kai gyara ba, garin gyaran sai kai barna. To dan girman Allah, mutane fatawoyi kala kala. Don haka wallahi al'azim, kada ka yadda ka halatta, kada ka yadda ka yi me ka haramta. Wannan aikin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yanka damu an miƙa mishi, manzon Allah ce bari ci ba. Sai ne ce, a haramun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan haramun ne? Annabi ce, Allah bai haramta muku ba, ni ne kawai bana sha'awan ci. To amma malam, mutum ya halatta haram, ya halatta halal. Wata mata ta zo tana so annabi ya halatta mata, ya warware mata maganan zihari. Khawlat, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙiyin sai da ya jira har Allah ya faɗa kafin ya faɗa. Shine Allah ce, qad sami Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wallahu.
والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير.
Aisha radiyallahu anha ta ce ita tana ɗaki aka saukar da ayan. Matan ta zo ta ce mijinta mata zihari. Zihari shine ka kwatanta iyalinka da ma'aifiyarka. Wasu malamai suka ce ko ka kwatanta wani abu, misali wanda in aka cire a jikin mutum alaman nakasan shi zai.